Ina mahita?
Mahita, matasa sun san mahita. Kowa ya kakkaɓe kati nai. Allah ya kai mu 2023. Ai kowa ya ji a jiki nai, kuma duk wanda ya ce bai ji a jiki nai ba, to baya tsoron Allah. Ni na ittifaki da baya tsoron Allah, amma duk mai tsoron Allah da tausayi, irin halin talakawa suke ciki, kai shugaba, kai ya kamata ka tausaya musu, don kai abbawansu. Ba sun zaɓe ka bane da a yi ma jiniya kana abun nan. Ai suna zuwa Turai suna gani, suna gani da aka mulki. Kamata ya shugaba yau in ya shiga supermarket ya iske ka, ka saye, ka bi layi, kana jiran kanta abun ga, shi ma ya bi layi, domin ɗan adam hake kuma shi. Shi mulki ana yi ne ba wai dan ka zo ka yi iko ba ko ka musguna ko ka, a'a, kai bawa ne na wa'annan talakawa, hatta da icce da ƙwari da tsuntsaye duka Allah ya ɗauke su a ɗaura ma wannan nauyin nasu don yana saman kanka. To idan ka san ba za ka iya ba, gada ma ka fara. Domin duk abun da ƙwaro, duk da tsuntsu yana buƙatar inda zai sha ruwa. Icce akwai lokacin shi ma yana buƙatar ruwa. Ƙwari za su yi amfani da iccen nan su sha inuwa ko su fake. Duka cikin wannan jiha haƙƙin gwamnan ne. Shi ma shugaban ƙasa, duka abin da ya shafi Najeriya na tsaro haƙƙin shi ne.
To, ranka daɗe, ba gani suna gwamnati sun faɗa suna cewa suna iya ƙoƙarin su kare harkar tsaro, kasancewa sadda APC ta anshi mulki akwai local government 17 a North East, a ma'ana arewa maso gabar, hannun Boko Haram, amma yanzu gaba ɗaya sun anso waɗannan.
To, ina so
Ba ganin cewa wannan an samu ci gaba.
In tambaye ka, ai wannan ƙarya ne. Ai 2015 da an kai zaɓe, Maiduguri ba local government inda ba yi zaɓe ba. Jonathan sai da tabbatar da cewa ko ina ya yi clearing ɗin shi. Amma kuna gani da talabijin, ga yanayin yanzu aka ƙoƙarin a maida mutane garuruwansu, saboda ɓoye ma wani abun da aka yi, garuruwan da sun ka ansa, yanzu kana ina Boko Haram sun je har Niger. Yanzu wanda ƙarfe 2 ta yi, duk inda sai dai ka tsaya. Lokacin Jonathan ko kana iya kama hanya, sai dai ka ce checkpoint kuma security ne. Amma kana iya kama hanya ƙarfe 8 na dare ka nufi inda kai.
To amma honorable, kidnapping ɗin nan a lokacin Jonathan an ka fara shi, a lokacin da an kwashe 'yan matan a Chibok a 2014.
Eh, ka tuna da aka kwashi 'yan matan Chibok, a hadda wa'anda su kansu in ma cikin gwamnatin Jonathan suke, sun yi zanga-zanga na anso 'yan matan Chibok. To 'yan matan Kaduna fa da an ka ansa, an haɓace. 'Yan matan Birnin Kebbi da an haɓata. Yanzu 'yan mata, 'yan mata, 'yan makaranta, makaranta, makaranta ina aka kamar nan. Koko shi Jonathan da yana kabila. Ai da Buhari da El-Rufai su aka gaba wajen zanga-zanga.
To amma suna cewa lokacin bam na tashi kusan arewacin Najeriya ko ina, yanzu sun kau da tashin bam.
To
ba ganin wannan ci gaba ne aka samu?
A'a, ya bar tashi Maiduguri. Ya bar tashi Maiduguri. So nawa shi gwamnan da yake Allah ya sa yana ne ƙwarai, Allah na kuɓutar da shi. Ta ai magana cewa an bar, ai Magana ma ba ta kai ma maganar saurare ba. Ka san Hausa muna suna cewa a karin magana, mun shiga uku. Eh, to ba gidan uku ake ba, gidan 30.
Subhanallah.
Gidan 30 ake.
To Allah ya sauka.
So
To, muna godiya bisa ga lokacin da ka bamu. Masu kallonmu da sauraronmu, kai tsaye kuna tare da Bahasan Online TV, inda kai tsaye muke tattauna tare da Alhaji Hamza Gusau, wanda kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana fashin baki akan ci gaban jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar PDP. Ranka yaɗe, tambaya ta ƙarshe. Mutane suna kira na ka fito takarar sanata kusan tsawon lokaci, kuma za mu iya cewa da nazon matasa waɗanda suna da sha'awa bisa ga irin taimakon al'umma da kake yi da kuma irin abubuwa da kake kawowa na ci gaba a cikin mahaifarku garin Gusau suke wannan kira. Shin me ake ciki game da wannan takara da ake kiran ka fito, ka fito, ka fito?
To wannan ba ni da niyya ko ba yanke shawara ba, domin ni duk abin da nake yi ina yin shi ne saboda Allah, kuma ina mai roƙon Allah cewa duk abin da za ka bani, idan al'umma ba za su amfana da shi ba, to gada Allah ya kawo shi hannuna, Allah ya riƙe shi. Wannan shi ne addu'a ta a koda yaushe. Duk abin da Allah zai bari, idan al'umma ba za su ƙaru da shi ba, to Allah ya riƙe shi, gada Allah ya kawo shi hannuna.
Na shi kenan.
To, muna godiya bisa ga lokacinka da ka.